Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni da a binciki Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan wasu ƙorafe-ƙorafe da yake ta samu a gurin mutane, musamman ma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya samu ƙorafe-ƙorafe a kan irin kuɗaɗen da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi ya bar Injiniya Abba Kabir Yusuf da biyan wa'annan manya-manyan kuɗaɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai saurare, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni da a binciki tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a bisa zarginsa da ake da ɓatan wasu manya-manyan kuɗaɗe, inda zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana ta samun ƙorafe-ƙorafe a kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje na cinye wasu manya-manyan kuɗaɗe da ake ta tunanin ya cinye, da ya tafi ya bar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida da biyan wa'annan manya-manyan kuɗaɗe, kimanin yawan kuɗin ya kai naira biliyan 100, inda aka rasa inda aka sa wannan kuɗaɗe. Ko daga jin ta bakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya tambayi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, da ina ya kai wa'annan manya-manyan kuɗaɗe. Ya ce shi ya yi aiki da su a jihar Kano. Amma har yanzu dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya zaune a jihar ta Kano. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana zaune a jihar Abuja. Har yanzu dai ana ta gudanar da bincike a kansa.